ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى، فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƙarin godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa yadda shi da amincewa shi mun sake dawowa farfajiyar wannan masallaci na makaranta Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu anhu a wannan shiya ta Hilin Wanzan, daidai garkan marigayi Muhammadu Shehu Gwarko, Allah ya ji kanshi da rahama. Kamar yadda muka saba, duk ƙarewa yinin Attanin, farkon daren Talata, wato muna gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamu Nawawi rahmatullahi alaihi a takaici. A wannan dare na 11 ga wannan wata na biyu, hijirar Musulunci tana da shekara 1447, karatunmu zai ci gaba daga inda mun ka kwana. A darasinmu da na gabata mun kai a ƙarshen babi na biyar a wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, wanda dama za ta samu kenan na mutsunduma a babi na shidda. Wannan babi na shidda, malamin Riyadus Salihin ya yi mai take da babun fittaqawa, ma'ana babi da zai karantar da mu hukuncin taƙawa ko matsayin taƙawa. Idan an ka ce a taƙawa, wato ana nihin kiyaye dokokin Allah Maɗaukaki na yi a yi, na bari a bari, a matsayinsu na wajibi a yi ko a matsayinsu na halat a yi, a matsayinsu na wajibi a bari ko a matsayinsu na makaruhi a bari, ko abin da ya yi haka, irin shirka da kahirci, Allah ya kare mu. Kamar yadda Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ya saba, a kowane babu in ya zo yana buɗe shi da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Shi ma wannan babu na shida haka yi, sai ya fara da aya ta 102 a cikin Suratu Ala Imran. Allah Maɗaukaki yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron shi. Ashe kana da imani, ana iya ƙara ce ma kuma ka zama mai imani, kana cikin waɗanda ake zaton ma kiyaye dokokin Allah ta'ala.
Kuma ana iya ce ma wani a ci gaba da kiyaye dokokin Allah. Hakanan ya zo da aya ta biyu a wannan babi, wadda a cikin Suratu Taghabun aya ta 16, Allah ta'ala yake cewa fattaqullaha mastata'tum. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Kamar ka ce wannan aya ta biyu ta fayyace abinda waccan aya ta sama take kunshe da shi na umarnin masu imani da su ji tsoron Allah. A wannan aya sai aka ce mastata'tu. Shi na ɗaya daga cikin waɗanda suke ma wannan littafi sharha yake cewa Allah Maɗaukaki ya yi umarni da taƙawa na ƙoƙarin bin umarni ne da ya yi da kuma nisanta abubuwan da ya hana, kuma sai ya zo ya da baibayi ga ita taƙawa ɗin. Kamar yaya? Ya ce sai yake nuna wato ita taƙawan nan za a yi ta gwargwadon iyawan mutum, gwargwadon damar da a gare. Sai buga misali da yan shari'a za ta zo ta ce ka yi kaza, to amma kuma dama ko hali ko iko da za ka yi wannan abin sai ya zan baka da shi. Yanzu ka kai bisa ikon da Allah ya baka a lokacin ba za ka iya wannan abin ba. Misali, azumin Ramadan ya kama, sai ka shige cikin waɗanda Allah ta'ala ya magana za su iya ajiyewa, la'alla tsufa ne, la'alla rashin lahiya ci. Kaga yanzu ai ga Ramadan ne ana yi ko, amma kana da ikon yi? Yanzu ba ka da ikon yi. Ƙarin kakau kana iya bari har a gama. Idan Allah ya baka lahiya bayan wucin Ramadan, yan sai ka zo ka yi ranko. Rankon da za ka yi shi an mastata'ata. Ko a ce eh, ga Ramadan din kana cikin rashin lahiya, wadda kuma shari'a ta yadda da kana iya azumin, amma kuma ba za ka iya jeranta azumin na Ramadana ba kamar yadda masu lahiya suke a jerantawa. Da haka yanzu za ka iya yin biyu, ka kwana ɗaya ko biyu kamin ka ci gaba. Yanzu haka za ka yi har Ramadana ɗin ya wuce, kuma bayan ya wuce abun da ba kai ba sai ka je ka yi. Kaga wannan duk mastata'tum ne. Idan ka dawo wurin sallah, ƙa'idar sallah ai da kabbara harama da karatu a cikin sallah duk ana tsaye aka yin su. To yin sai zan baka yin tsayen, to sai ka dawo ga matsayi wanda bai kai matsayin tsayuwa ba, saboda wannan matsayin da ka dawo shine a abin da kaka iyawa. Ina fatan mun gane. Yanzu ji tsoron Allah daidai wannan ƙudurar da Allah ya baka. Baka iya yin tsaye cikin sallah amma ka zauna. Allah ya gane da mu. Daga sai yake cewa wa hadhihi al-aya mubayyinatun li muradin min al-ula. Wannan ayat ta yana bayanin abin da aya farko ka nuhi, da Allah ya ce masu imani su ji tsoron Allah, hakikanin jin tsoron shi. To ana nuhin gwargwadon iyawarka, gwargwadon dama da iko da ka samu, to shine zaka bi dokar Allah daidai wannan matsayin. Kuna tare da ni? Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku kiyaye dokokin Allah, wa qulu qawlan sadidan, in za ku haɗin magana ku haɗi magana ta daidai.
Ku faɗi magana ta daidai. Ana nihin maganar da za ta dace da abin da shari'a ka nuhi, ko ko ta kusa ga abin da shari'a take nuhi. Ma'ana babu yaƙini ga abin da an ka faɗi shi ya abin da shari'a ka so, to yanzu ka faɗi abin da dai ana gani yana kusa ga abin da shari'a ta ka nuhi. La'alla min qira'atin, a wurin karatun Qur'ani ne, in ka zo ka yi ƙoƙari duk abin da za ka karanta na Alƙur'ani, ko dai yanzu in ka karanta wanda ya san Ƙur'ani yana jin ka zai gane ka iya karatun Ƙur'ani, ko ku ya zan kana karanta Alƙur'ani wanda ya san yadda ake karatun Alƙur'ani zai ce gaskiya baka iya ba sosai, amma dai ka kama hanya. Wa irin wannan matsayin na karatun Alƙur'ani ba mu cika ba Ƙur'ani shi ba. Mutum ne kawai da ya iya haɗa baƙaƙe na Ƙur'ani, sai ka isko ya riƙe Ƙur'ani ko shi na taka-taka, shi shi karanta bai karanta ba kuma bai aji ba. Aya guda ya ta kiran wa wa ba wa Ƙur'ani haka nan. Ana son karatun Alƙur'ani in za ka karanta shi, ka karanta shi matsayin wanda ya iya, ko ka karanta shi matsayin wanda ake ganin yana kusa ya shiga cikin layin wa'anda na iya. Kaga dole sai ka te gaban malam. Sannan kuma wa zikir, haka nan zikiri. Wani biyan an ce zikiri, wani sai ya ɗauki wani abu ne aka nuhi na daban. Iya, ana nihin addu'o'i. Mu musulmi addininmu ya tanadar mana addu'o'i kusan kamar ka ce a cikin dukkanin al'amuran rayuwarmu. Da wahala ka samu inda addinin musulunci bai koya wa musulmi addu'ar da zai yi ba, da wahala. Yanzu ba muna garka ba, kuma muna masallaci ko? Ai kamin ka shigo sai ka yi addu'a ƙa'ida. Don akwai addu'a da annabi ya ce ka yi. Yanzu muna kammalawa tun daga ƙara karatun akwai abin da ake ce maka kafaratul majlis, addu'a ce. Mu ƙare za mu hita masallaci, akwai addu'a da aka yi. Yanzu ka yi gida ko ka yi majalisa, abinda za ka na hawa, ai akwai addu'a da an ka ce. Ka sauka za ka zauna inda za ka zauna, akwai addu'ar da musulunci ya karanta. To duk irin waɗannan addu'o'in da za a karantawa, to ana son ka karanta addu'o'in da suke daidai da abin da manzon Allah ya ce a karanta. A duk inda za kake ko abin da za ka yi, ka karanta addu'ar da ita annabi ya karanta. Ina fatan muna ganewa. Ngakka yadda kai tararo mu addu'o'in da annabi ba shi ya karantar da su ba, ko addu'ar da inda ka karanta ta ba nan annabi ya ce a karanta ba, kuma ka ce ba a yi ma magana. Ya ma magana ka ce addu'a abba ai ba addu'a ba. Ana son ka yi addu'a inda an ka ce ka yi ta, kuma daidai yadda an ka ce ka yi ta. Sannan kuma da al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wa'azi kenan. Duk lokacin da ka zo za ka yi wa'azi, to ana son ka yi wa'azi da abin da daidai a wurin Allah da annabin shi. Ga ka kawo naka son rai ko kwatanci, eh? Ba a wa'azi da kame-kame ko kwatance-kwatance. In za a wa'azi cewa aka yi saboda Allah ya ce a yi, ko saboda Allah ya ce a bari, dalili a cikin Alƙur'ani ko kuwa dalili a cikin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma akwai ta'allumu ilmin, biɗa ilimi. In nan da dukkan ji shari'a musulunci ana magana biɗa ilimi, abu na farko da zaka fara kawowa shine ilimin addini, wanda yanzu kaga ba shine an rayuwar mu ba. Ya yi maganar ilimi, ɗanka dai ya je university ya karanto likitancin mutane ko na dabbobi, ko ya karanta engineering, ko la'alla engineering din na gina ko na kwamfuta, inda zai hituwa nan da nan ya samu kuɗi. Amma ita shari'a musulunci in ta yi magana ilimi, tana magana ilimin addini. Da zaran mutum ya samu ilimin addini tun farko, to duk wani fanni na karatun boko wala za ka isko mai sauƙi ne gare shi. Za ka yadda da haka in ka dibi malamanmu, ga shi gwani na gwanaye a wani fanni na boko, amma kuma ga ƙur'ani yana haddace da shi, hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko shi bai san iya adadin abin da ya haddace ba, balle kingin ƙa'idoji na ilimi. Duk wannan samun karatun addini yana sauƙaƙa ma mutum karanta ilmummukan da ba shi ba. Amma kaga muna wautar da kanmu yau, in za ka sa ɗiyanka makaranta, ina dai za su iya turanci tun suna kusa ga ƙasa, ba ina inda za su iya karatun ƙur'ani ba, ko inda za su san ƙa'idodi na aƙida da tauhidi. Wannan ba damuwarka ba ne. Sai ka isko ba dole ne kuma yaron ya iya turanci ba, ya ta rubuta WAEC yana faɗuwa ko NECO. Ba a samu haka nan? Ana samu. Don haka ta'allumu ilmin ana magana ilimi na addini, amma kuma ba a hana ka ba, sai ka je ka nemi ilimin na kingin fannonin ilmummukan rayuwa wanda muna da buƙata da su a rayuwarmu ta yau. Kamar ka ce matasanmu sun shiga hali na ɓatan ɓakatatta. Ka yi zaman ka babu karatun na addini, sannan babu karatun ga na boko. Ka ce kuɗi kaka so, kuɗin ga kuma sun ƙi samuwa. Ga buƙatocinmu na masu ilimi na fannoni daban-daban ya cika jihohinmu ko ma ƙananan hukumominmu na arewa. Yanzu ka tai shiyarku, sai ka zanna da kai da waɗanda na san shiyar, ka ce cikin yaran shiyarku, da Allah son haka ku lissafa yaro nawa a university yana digiri. Da wahala cikin shiyoyinmu ku iya lissafa yaro 10. Shiya ɗaya a ce yaro 10 suna can university suna digiri. Ko ana samu wajen kuma Laruna? Kaga akwai cikas. Shi dai shi samu kuɗi. Ka taika yo karatun bai hana ka samu kuɗin. Mutumin da ya samu kuɗi yana da ilimi, za ka isko in Allah ya sa musu albarka to sun yi na wanda bai da ilimi. Ina fata kun fahimce ni. Amma ka bari ƙurciya ta tahiyarta, kana can kana ta buge-bugen neman kuɗi, kuma har tsufa ya kama ka, baba ƙasa baba sama, kuma babu kuɗin kuma babu karatu. Yanzu 'yan shure-shuren da haka saboda haka na da ƙurciya ne, da tsuha ya kama ka shi kenan an ƙare da kai. Yanzu ana buƙatar wani mai kwali mai level kaza a local government ko a state government, ba ku da. Yayin dole a baku abin da kuka so, ba dole ba ne. Ba shi ne za ka samu wasu ƙananan hukumomi suna ta faɗa da gwamnatin jiha ba. Misali, wagga jiha ta yi mini kwamishinoni, misali, mu ba a yi mana kwamishina ba, an yi permanent secretary, mu ba a yi mana ba.
Ko ba mu jin wasu ƙananan hukumomi na wannan? To in ka dibo ka bincike su, kuna da 'yan bokon? In kuna da shi, wa adda kwalin da za a bashi wannan matsayin, ko experience na aiki wanda za a ɗauka a bashi? Malam Muhammadu, duk abubuwa ne wanda ya kamata mu yi ma kanmu faɗa. Addininmu ya karantar da mu mu biɗi ilimi. Da ya ce mu biɗi ilimi, ba wai kawai don lahira ba, har ko don duniya. Tun daga shi yanzu in an yi naɗin kwamishinoni ba a baku ba, surutu za ku yi ta yi. An yi naɗin wasu daraktoci manya ba a baku ba, surutu za ku yi ta yi. Permanent secretary an yi ba a baku ba, surutu za ku yi ta yi. Shin to shi kenan surutu surutu, babu ɗaukar mataki? Ku da kuke ganin 'yan gwagwarmaya ne a shiyarku, to yanzu ku gwagwarmaya ɗaukar waɗanda kun san za su iya karatu, ku tura su makaranta, a dinga bin su da allowance wanda ya dace. Bukata na tasowa, ga wani nan, ga wani nan, ga wani nan. Shekara 2 zuwa 3 da na wuce, sai aka bugo federal government ana son a bada mai kwalin injiniyanci guda tallin tal aka so, iyaka a bada suna ne. Injiniya ne, ya karanci injiniya, kuma yana da shaida tabbatatta ga federal government. Ina faɗa muku, sai dai an gama cigiya da sanarwa an ka kama. Babu. Kaga tana yi ba ta yi. Bai hana ka biɗi kuɗi. Jiya nake tambaya wani ɗaya daga cikin 'yan uwa, aka ce eh, yana makaranta, amma duk lokacin weekend zai zo ya yi kasuwa ta, sai ya koma ta. Da Allah yanzu in ya riƙe haka, kana ganin ba zakyau zai ƙara karatu ne ba? Ya samu wani ofis a local government an ka liƙa shi, yana zuwa yana report, yana zuwa wurin kasuwa tai. Lokacin da ake son mai karatu irin nashi, kuna cewa ba ku da. Amma matasanmu sun yi watsi da al'amari. Wani da ya ƙara sakandare ya ƙara boko, wani da ya kai digiri ya tsaya nan. Yanzu an ka zo an ka ce te ka kawo mai masters guda biyar, ɗan asalin ɗan indigene ɗin ƙaramar hukumar, sai ka hau yawo haka gaji kamin ka cika su. Akwai matsala ko babu? Don haka neman ilimi, sannan kuma da karantar da shi. Yanzu in kana bincika shugabannin makarantu na wannan ƙaramar hukuma tamu, in suna baka labari na rashin mallamai a makarantun, wala abin zai baka tsoro. Rashin mallamai. Ka bar magana makarantar gwamnati, har ta kuɗi, har makarantun nan kuɗinmu da yawan suna da ƙarancin mallamai, da yawansu. Ita ta gwamnati ma'inci, yaro ya yi ɗawafi na kwana 5 a mako, in ka ce kawo littafanka, da ke za ka isko an yi mai darasi uku. In ka koka ma shugabannin makarantar, su ce to dama ba mu da malami mai kaza, ba mu da malami mai kaza, kuma ga adadin ɗaliban sun yi yawa. Kaga nan wurin irin ma'aikatan ƙaramar hukuma, wayanda da yawan su ba wani aiki a gare su ba yanzu ƙasa. Lokacin da ka je ka yi report, babu wani aiki da za ka yi, ya kamata ka faɗa makarantar gwamnati. Ɗiyanku ne, ƙannanku ne, ‘yan uwanku ne. In ka karantar da su, kanka ka gina, ɗiyanka ka gina, ‘yan uwanka ka gina. Da Allah Malam Muhammad, akwai wannan tunanin? Kai ka ƙi shiga ka ba da tallahi, ka ba da taimako, amma yanzu ana maganar laihin headmaster ko principal, kuma yanda kai za a yi ta tsegumi tare da kana da abin da za ka iya zuwa kai.
Da haka wannan aya tana ɗauke da wato nuna muhimmancin musulmi wato su yi karatu, don daga cikin ƙaulan sadidan akwai ta'allumul ilm wa ta'limihi, ka yi karatu kuma ka karantas. Ya kamata matasan mu gaskiya ku wayoyi da tunaninku. Wallahi muna da buƙatar zuwa makarantun nan, kuma ba wai Gwadabe ba, Gwadabe ɗaya ba, ko School of Nursing Sokoto ko Tambuwal, ba su ɗaya ba. Ku wa'inna makarantu da ake karantarwa yanzu, ku dibo wani haƙƙi da an ka ba Sokoto ta Gabas na makarantar ga ta noma ta Wurno. Kama haƙƙi ne an ka yi ta mayan Sokoto ta Gabas ko ta yanzu ɗaliban ku nawa a ciki, yaran ku nawa a ciki? Ko ku tunda ba a samun kuɗi nan da nan. Kuma wannan kuskure ne. Kwas ne mai kyau makarantar karatun dabbobi da abin nan ilimin gona. Tunda yana magana albashi, ai za ka isko albashin wani likitan dabbobi ya ɗara na likitan mutane. Wani ma'aikacin gona, in ka yi biyar daddaki na kuɗin da shi ka samu na albashi, sai ka isko wani daga cikin masu aikin lahiya bai samu ne, da kuma diploma, ba ma abin nan digiri ba. Amma kaga ba mu tura ɗayanmu. In ma university za ka tura shi, sai likitanci zai yi. Ai ba likitanci ɗaya ake buƙata da shi ba. Kowane fanni mu tura yaranmu su karanto, buƙata ta yana tasowa, dama muna da waɗanda za su wakilta mu. Da haka uwaye mu ƙawata ma ɗiyanmu son zuwa makaranta, kuma mu yi duk abin da za mu yi su te su yi karatun. Karatu yanzu bai yi sai da kuɗi, kuma dama ƙa'ida karatu kenan tun duniyar dauri. Tun duniyar dauri, Malam Haruna, in kana son ɗanka ya karatu sai ka kashe kuɗi. Tun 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 zamanin magabata na kirki. Balle mu yanzu da ana shakku ga kirkin namu ko, sai an kashe kuɗi. Yanzu kuɗi ka karatu ƙwarai ko can duniyar dauri. Karatun ma addini kuɗi ka yi ne. Duk wanda ka ga ya zan malami zai faɗi a saurare shi ilmanci, to ka sha billahi lazi kuɗi an kai mai kashi ko kuɗi ya yi kashi. Don ba ka da kuɗi ba ka mallakar littafai, ko kana mallakar littafai? Yanzu ga ka da kwamfuta, ga ka da babban waya, ba ka da kuɗi, duk abubuwan da ake buƙata don a shirya waya ko a shirya kwamfuta don bincike, kana sa ma kwamfuta ta ko wayar taka? A? Dole sai da kuɗi. Da ta diban malaman mu wayanda ka gani a social media, sai ka ji wani in ta kama yana bayani, sai ya ce cikin wata yana iya cin data ta 150,000 ko 200,000. To babu kuɗi ana wannan? Na haka da ilimin addini da ilimin boko, kowane za a yi sai an kashe kuɗi. Kuma in kana son kwanciyar hankali ka kashe su ta nan. Malam ya ce duk wannan yana daga cikin ƙaulan sadidan, neman ilimi, wanda wannan aya ta zo a Suratul Ahzab, aya ta 70. Wal ayatu fil amri bit taqwa kathiratu ma'luma. Yace ayoyi masu umarni da kiyaye dokokin Allah ayoyi ne masu yawa kuma sanannu, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce, wa man yattaqillaha, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai sa mai mahita, min kurabi dunya wal akhirah, na bakin cikin duniya da lahira. In dai kana ƙoƙarin tsayawa ga yin abin da Allah ka so, kana nisanta abin da Allah bai so, to kai ko Allah bai barin ka cikin bakin cikin rayuwar duniya da lahira. Sakamakon da zai ma zai hidda kai cikin shi. Saboda mi? Saboda kiyaye dokokinka, kiyaye dokokin Allah da ka kai.
Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Bayan Allah ya raba ka da bakin cikin duniya da lahira, kuma Allah zai dinga azurta ka ta inda ba ka zato. Ba kana tunanin dole sai ka gyara gonarka ba, sannan za ka samu abinci, ka samu waken da za ka sayarwa da lamti don yin lalurorin yau da kullun. Kwatsam in Ubangiji ta'ala ya ga dama sai ya kawo ma wata hanya ka samu mamakon kuɗi. Duk Allah na wannan. Ay min jihatin la takhaturu baluhu, Allah zai ya azurta shi ta inda zuciya ta ba ta tunani. Allah ka azurta mu. Wannan aya ce ta suratul Talaq, daga aya ta 2 zuwa aya ta 3. Allah maɗaukaki ya ci gaba da cewa in tattaqullaha, bayan Allah in kuka ci gaba da kiyaye dokokin Allah, na yi kuna yi, na bari kuna bari, ya ja'al lakum furqanan, Ubangiji ta'ala zai sa muku furqan. Menene furqan? Allah zai cusa muku ilhama da fahimta na rabe abin da a gaskiya da wanda ba gaskiya ba. Jin tsoron Allah ɗai Allah na iya sa ma wannan. Za ka iya bayyana abin da a ilimi da abin da a jahilci. Sanadin takawa za ka iya fayyace abin da a halal da abin da a haram. Duk sanadiyar takawa. Sanadiyar takawa, idan bayan Allah suka zo suna abin da suka yi da sunan mutanen kirki ko ma abin da ya kama da haka, to yanzu kana sauraron su tsaf, za ka gane mutanen ne na kirki ko kuwa akwai gyara. Takawa duk tana zama ma wannan madibin wanda za ka iya gane mutanen kirki da waɗanda ba su ba. Shi na sai ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma sannan Allah zai karkare muku miyagun ayyukan. Allah ya ni'imta ka da yin abin da Allah ka so da barin abin da Allah bai so, kuma ka ci gaba da zama cikin dumu-dumu na harkokin zunubi. Wanda ma kai Allah zai sa a yi deleted ɗi ne, wanda ba kai ba kuma sai ga Allah na sa ma kyamatai. Ko ka so ka yi shi sai ka rasa samun hanyar da za ka te ka yi shi. Kiyaye dokokin Allah na sa ka samu wannan. Don haka bari cewa kai kana son ka bar kaza ka bar kaza na sabon Allah amma ka kasa bari. Ka binciki biyayya ka ga Allah tana da karanci. Amma in kana tsare dokokin Allah waɗanda yake son ka yi kana yi, to tabbas za ka isko miyagun ayyuka Allah ya sa maka kyamarsu. Ga ka ga ka dama ta samu ka afka cikin mugun abin zunubi, sai Allah ya ƙiya, sai a kawo dalilin da ba komi ba, sai aka kasa aikata zunubi. Kiyaye dokokin Allah na sa wannan. Wa yaghfir lakum, kuma Allah zai iya gafarta muku. In ka zan kana ƙoƙarin abin da Allah ka so, kana ƙoƙarin barin abin da Allah bai so, zassauki sai Allah ya gafarta ma zunubanka, waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba. Yake cewa Allahu dhul fadlil azim, Allah mai falalaci mai girma. Wal ayatu fil babi kathira ma'luma, ayoyi masu magana akan matsayin takawa suna da yawa kuma sanannu ne. Wa amma al ahadith, ya ce hadisai, fal awwal an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisi na farko shine na Abu Hurairah, Allah shi kara yadda da shi, ya ce qila ya Rasulullah, an ce ya manzan Allah, man akramun nas, shin cikin mutane ya manzan Allah wane ne mafi karimci? Qala, sai Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce atqahum, mutumin da yake ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah shi a mafi karimci. A cikin ku kun diba kun dibo kun gane wani, in dai ayi abin da Allah ne ka so, wala babu wanda ya kai ku ciki ne. In a nisanci abin da Allah bai so ne, babu wanda ya kai ku ciki ne. To in kana bi ɗan karimi, to ka same shi. Allah ya sa mu cikin su. Faqalu laysa an zalika nas'aluk, Suka ce, a'a manzan Allah, ba irin wannan karimin muka magana ba. Ƙala, sai annabi ya ce, fa Yusufu nabiyullah binu nabiyillah binu nabiyillah binu khalilillah. Ah, to Yusufu kenan alaihi salatu wassalam. Yusufu ɗan annabin Allah ne, kuma jika ne ga annabin Allah. Ko binu nabiyillah, tattaɓa kunnen ban ina annabin Allah ne. Binu khalilillah, tamna tsakin badaɗayin Allah ne. Kaka na huɗu, baba ne annabin Allah, kaka ne annabin Allah, baban kaka ne annabin Allah, baban baban kaka ne annabin Allah. A duniya Allah akwai karimci kamar wannan? Kalu, sai suka ce, laisa an hadha nas'aluk, ba irin wannan karimi muka yi maka tambaya ba ya manzan Allah. Mun yadda karimi ne shi ma, amma dai ba shi ba. Ƙala, sai ya ce, fa amma adin al-arab tas'aluni, to kuna tambaya ta ne daga ma'adinan Larabawa. In an ce ma'adini, kai tsaye abin da zaka hararowa shine irin zinari, azurfa, rijiyar fetur ko abin da ya kama da su. Masu ne ake magana ma'adini ba. Sai annabi ya ce, khiyaruhum fil jahiliya. To mutumin da azzaɓaɓɓe lokacin da musulunci bai zo ba ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana cikin ɗaimuwa da rashin sanin gaba ko baya, amma kuma mutanen wannan zamanin na jahiliya sun yarda da shi, sun amince da shi, suna jinjina mai. Sannan kuma khiyaruhum fil islam, da musulunci ya zo ya musulunta kuma zai ya zan zaɓaɓɓe cikinsu, irin Abubakar radiyallahu anhu. Kamin musulunci yaddadde ne a cikin al'umma. To ba magana Annabi Muhammad aka yi ba, wanda tun kamin musulunci ya samu suna Al'aminu, da musulunci ya zuwa idza faquhu, ya zan zaɓaɓɓe, ya zan karimi a cikin musulunci a lokacin da suka fahimci addini. Ba a gane addini ba, ba a fahimci sunna ba, kowa ya yarda da wani, kowa ya amince da wani. Aka fahimci addini, aka fahimci sunna, aka yi karatu, kuma ya ci gaba da riƙe kambi ne na zama mutumin kirki, amintacce, karimi a wurin al'umma. Ina fatan mun gane. Sai ya ce bi dhammil qaf alal mashhuri wa hukiya kasruha, ay alimu ahkam ash-shar'i. Aka zo aka musulunta, aka karanci hukunce-hukuncen shari'a, wato irin ɗabi'u ne masu kyau kamin ya fahimci addini ya karanci shari'a. Kuma yanzu da ya fahimci addini ya karanci shari'a, ƙari ɗai shi kai. To wannan shine karimi. Mun gane? Ya ci gaba da cewa, athani an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id al-Khudri ya ce annabi ya ce, inna ad-dunya hulwatun hadira. Ya ku bayin Allah, ku sani lalle fa ita duniya wata abu ce mai daɗi, hadira kuma wadda a tsanwa, haka take kamar kayan marmari. Ka je wurin 'yan lemu sai an ka kama mai ɗan karen zaƙi, masha Allah barakallah, ga zaƙi ga shi kuma sabon ɗebowa. Ko ka ga gwaiba ko aful ko ruman ko dabino. Sai ce wa inna Allah mustakhlifukum fiha. To ku sani ya ku mutane, Allah zai sanya ku mamaya, halifofi a cikin ita duniya. Ja'ilakum Khulafa'a liman qablakum fid dunya. Mutane ku sani, Allah zai sanya ku halifofin waɗanda na gabace ku a cikin duniya. Fayanzura kaifa ta'maluna, don Allah ya dibi yaya ku za ku yi fiha a cikin ita duniya. Fayujazikum, sai muku sakayya da abun da kun kai. Don haka fattaqud duniya wattaqun nisa. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron ɗaukar hankalin jin daɗin rayuwar duniya. Ku ji tsoron fitinan mata. Annabi ya ce, fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kana fin nisa. Lalle harkon fitinar da ta halaka bani Isra'ila daga mata ne. Daga mi? Daga mata. Fattaqud dunya wattaqun nisa. Ihzaru fitnatahunna. Ku ji tsoron fitinan mata. Wa khassan nisa. Nan ya keɓance mata. Wa qad dakhalna fi dunya li khatar al fitna bihinna. Bayan in kai magana jin daɗin rayuwar duniya, ai cikin abin da ake jin daɗin rayuwar duniya da shi akwai mata. To amma bayan an ce ku ji tsoron shagaltuwa da jin daɗin rayuwar ta duniya, kuma sai aka ce ku ji tsoron fitinuwa da mata. Wanda zai ce an ce fitinuwa da mata kenan ana nuna ma ka ji tsoron yin zina da su. Eh, yana daga cikin fitinarsu, yana ciki. Amma ai wani Allah zai iya jarraba ta da mace, kuma ba matsayin yana zina ne da ita ba. Kai ka te kai ta kura-kura, ka biɗo kuɗin da ka yi gina, ka biya kuɗin aurenta, ka kawo ta gidanka. Allah mai iko, kana zanne da ita sai da ta haihuwa ma ɗaya wajen rabin dozin. Daga nan sai ta zama ma mai ta ne, ya tashin hankali. Ba ran da za ka sallah ba ka yi rafkanuwa ba. Ta haiti ne ka ko ba ta haiti ne ka ba? Ta haiti ne ka. Da za ka dibi wani sai ka dibi yanayi ne, wala bai da ciwo ko guda na ɗakin duniya, hitinan mata ta ce. Fitintinun nasu sai Allah. Za ta iya raba ka da Allah. Mace, kana ji kana gani, ka yi ban kwana da harkar Allah kowace iri. Tana iya wannan. Tana iya hitinarka ta raba ka da lahiyarka. Tana iya hitinarka ta raba ka da uwa da uba. Ta hitine ka ta raba ka da dangi. Ta hitine ka kana bisa hanya ta ƙwarai, la'alla a rayuwarka ta duniya kuma a rayuwarka ta lahira. Ta hitine ka ka ba hanyar. Ka isko gidanka duk wanda ya sallama da sunan biɗa aure, makwabta za su ce mai kana iyawa? Eh mana, saboda ba su da uwa. Amma shi bai iya buɗe baki ya ce ma komai. Don haka fitinuwa da mace ba ana nufin sai wai kawai zina da ita ɗaya ba. Ba ka zina, ba ka komi, ka biya kuɗi a zanna a ɗaura aure, a ce an kawo ma ita ga ta nan matsayin matarka. In Allah ya jarrabe ka da ita sai ka faɗa hitinar da in ba kai hankali ba sai ka samu aljanna amma da kyar. Kamar jin daɗin rayuwar duniya ne. Wani kame ya kama kuɗi, ai da shi kuka jami'in salloli. Ko duk harka addini ta tashi cikin jama'a ko yaya da shi. Amma tun ran da yake ganin zai iya juya akalan miliyan kaza yadda ya so, sai ka isko ba ku jami'i da shi. Can ba a rasa ba ku dai ga in kun gama sallar ya zo ya tashi. Ba ku ɗaurin aure ku gane.
Jana'iza ba ta samuwa ku gani cikin sahun sallar gawa, balle a ce a tai da shi makabarta. Bai da wannan lokacin. Saboda me? Saboda shi ganin shi kai yanzu kowa ba kowa ba ne tunda yana da kuɗi. Kana magana kamar shi ƙi ansa maka, kuma babu wani laifi tsakaninka da shi. Ganin shi kai shi mai kuɗi na, komi yana iya cewa a yi, shi bai da matsala. Duniya na iya saka wannan. A ganka kamar da hankali, amma ɗabi'unka duk su koma na mahaukata saboda jin daɗin rayuwa. Ko Allah ya baka mulki, ana ganin yanzu ai kuwa sama, kuwa mi, kuwa sama. To shine sai Annabi ya ce nan, duk abin da kuke gani Allah na baku ku mutane, kuna matsayin halifofin waɗanda na gabace ku ne. Ashe kamin ka hau kujerar an yi wani. Yanzu ba shi a sama ba, wa a sama? Eh? To kaga kai ma inda shi wancan wanda ya gabace ka ya tafi, a kwana a tashi, kai ma canza ka. Balle rayuwar demokuraɗiyya. Da ka ji demokuraɗiyya an fara cewa foma, to mugun abu ya ga mutum. In ko gwamna ka yi, ka san iyaka ƙarfin kujera a Najeriya a yau, a ce kana saman gwamna. Ba ai talakawan da yake leading ba na jiha ta yi, ko shugaban ƙasa yana taka tsantsan da shi. Gwamnan Najeriya. To da an ce ma foma, wala ƙarya ka ta ƙare sai yadda Allah ya so da kai. An aje ka yanzu kuma wani zai zo ya hau wurin. Yadda wancan ya sauka, kai ka hau, kuma yau ko gobe za ka sauka, wani shi hau. Dukkaninku Allah na aza ku ne don ya ga mi za ku yi. Shi na sa, wato muna ta roƙon Allah ya shirya mana da 'yan demokuraɗiyyarmu. Cika baki kamin ka kai ga kujera, wallahi yana iya haifar ma matsalar da Allah zai jarraba ka. Jarraba da ko kowa bai ma kuka ba, kai sai ka yi ma kanka. Cika baki. Kuma wani bi abin ban takaicin, wanda ko an ci ba a bashi kujera, shi za ka isko yana cika baki. To Allah zai iya anshewa daga wasu sai ya baku, don ya ga mi za ku yi. Mi za ku yi? Kun ci wa'yancan ba su iya ba ko? To yanzu ku gashi na an baku, kuma Allah ya zura ido, ya sa mala'iku suna sauraron ku, suna ganin ku, kuma suna rubutu. Mi za ku yi? Fa yanzura kaifa ta'malun. Da duk kaga Allah ya ƙwace wata kujera, ya ɗauko ka ya aza, to ka sani yanzu kuma Allah ya tsura ma ido. Allah na nan na duba mi za ka yi kai. Me za ka yi? Ashe kaga yan demokuraɗiyyar mu a rage cika baki. Ba dai biɗa kuka yi ba, to ai ta biɗa. Mu in Allah ya ba mu za mu kwatanta, yi tsayin ka nan. Amma kara, amma itace, ko baka ce za ka yin komi ba, dama shi Allah in ya ɗauki mulkin ya baka, diban za shi mi za ka yi. Mi za ka yi? Kaga matsayinka na mai hankali in kana lura da haka, sai a gane ma duk lokacin da Allah ya ɗauki mulkin ya baka, sai ka ɗauki to yanzu ha wata babba kuma ta samu. Can kana talakanka, watakila 'yan matsalolinka tsakaninka da Ubangiji ba su taka kara sun karya ba. Amma yanzu Allah ya ɗauko haƙƙin al'umma ɗaruruwa, ya ce ka jagoranta, kuma ya ce mala'iku su tsura ma ido, duk abin da ka yi ko ka faɗi a rubuta. Akwai ƙalubale ko babu? Allah ya shirya da mu. Hadisi na uku ya ce, an Ibn Mas'udin radiyallahu anhu Ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, Allahumma inni as'aluka al-huda, Allah ina roƙonka ka ban shiriya. Jama'a, shiriya roƙonta fa akai. Ina ganin ƙasa Hausa ai muna da wannan ɗabi'a, Allah ka shiryar da mu, ko da mallamai da waɗanda ba mallamai ba, za ka ji ana cewa Allah ka shiryar da mu. Wattuqa, Allah ka bani ikon kiyaye dokokinka, na yi in yi tayi, na bari in bari. Wal afafa, Allah ka bani kamun kai. Ina ganin ai mun san kamun kai. Kamun kai, yi tsayin ka ga duk abin da bai shahe ka ba ka sa kanka. Kuna lura, duk abin da ba a gayyato ka ba, gakka kai kanka, gan ma ka nuna kana da buƙata. Ba Allah ka bayawa ba, ko baka teba, in Allah ya so ka da abu sai a zo a kawo ma, baka teba. Amma saɓani yadda muka yi ko, ka zan mai kamun kai, ka kiya, ka watsar da kan naka, kuma manuhar taka bata cika ba. Ƙarshe kuma ka dawo kana ta ɓaci, ai sun san mu wahala da su. Wal ghina, haka nan da wadatuwa da abin da Allah ya baka. Wadatuwa da abin da Allah ya baka. Allah saboda cikakken iko ne da ƙudura ta yi, sai ya yassare ma sahedot, sai ya buɗa ma kawar da za ka samu masarar da za a yi ma tuwo ko dawa. Sahedot, sai ya samu kawar da ya buɗa ma ka samu shinkawa a dafa a yi hwara a gama da mai da tonka da gishiri, in ɗan magi ya samu a haɗa. Kaga wannan kawar da Allah ya baka, ka wadata da ita. Gakka yi ƙoƙarin kai yanzu dole duk rana sai an yi dage-dage da kihi mai kyau koko da kaji a abincin rana. Shi da ma abincin maraice wannan za ka ka sau naman sa ne ko ƙashin rago. Ka kallafa ma kanka abin da ba shi Allah ya ma buɗi ba. Da yamma haka na muke a yau. Allah ya buɗa ma lokaci bayan lokaci, sai ya buɗa ma kawar da za ka samu yadinka ɗan naira 2,500, 3,000. Sai ka ce a'a walla kai kan sai ka samu ɗan yadi ɗan 8,000, 9,000 ko ɗan 10,000 wani abu. Ka wadatu da abin da an ka baka. In ma ba hankali ba, in ɗan jari ne a gare ka, saboda irin wannan tunanin naka na rashin wadatuwa da ƙofar da Allah ya buɗe ma ta arziki, sai kai ma jarin naka ƙum ka tamni. Kuma a koma bai garaken honorable da kingin manya, in ya ƙi bayawa kuma a batai. Da kayan hankuri da abin da Allah ya baka, da Allah honorable ko wani babba na yawan ganin ka, in ma ya ganka sai ya tambaya, shin wai wani kana nan? Ka ji yadda a daidai mu zan da manyan mu. Haka a daidai mu zan. Ana ganin ka sai an tambayi wahalar ta iya ka yi. Wani an yi watsi da mu, a'a ranka ya daɗe, babu magana watsi da ku. ‘Yan harkoki ne da Allah ya banni ga sun isan kai koman rayuwar duniya, shi na sa ni ɗan haki. Cikin addu'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi na yawan wannan addu'a, ya kamata mu haddace ta. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allah ka ban shiriya, Allah ka ban takawa, Allah ka ban kamun kai, Allah ka bani wadatuwa da abun da kaka ban. Da ka te kaya buge-bugen ka kaɗan samu abun da za ka ajiyewa da ɗan abun da za ka ci, kai duk duniya ganin haka yanzu taka ci, ba ka da matsala. Amma kaga da yawa daga cikin hususan matasanmu, Allah ya jarabe su a wannan rayuwa tamu. Wasu sun game da miyagun bokaye, Wai za a zo a yi masu laƙani, za a yi masu wani abin nan, wani jalabi wanda za su danga samun kuɗi ƙumniya ƙumniya. Don haka isko matashi bai da inda ya kai ni illa gidan boka. In ya te gidan boka yana kai ƙarfe 1 zuwa 2 na dare kamin ya baro ya taho gida ne. In ba gane gidan boka ba, to ya ta inda zai samu kuɗin da zai kai ma boka. Yanzu haka na matasan mu suke. A ce sai ya ci naman mutum, shi ya sha jinin mutum, sai ya ce shi dai ba matsala in dai za a samu kuɗi. Ai malam, ai in an ka samu kuɗin da baya mutum tuba shi kai, to wa faɗa ma? An faɗa ma in ka saba ma Allah ɗin ka samu kuɗin, dole ne Allah shi yadda ka tuba? Wamma faɗa ma ka saba ma Allah kuma Allah shi ba kuɗin, ba dole ba ne. Allah watakila yana iya tabbatar da zaman ka ɗan wuta, sai ka te kayi tsahi, kayi sihiri, ba kuɗin ba zama lahiya, kuma lahira za ka te ka sha kashi na ƙwarai saboda ka mutu arni. Duk ba ga suna ana taɓata mana matasa ba. Yaro ka ga ya taso yana harkoki ne, da ya gamu da mugun mallami, mugun boka, yanzu malam sai ga an rikirkita shi. Ai akwai hatimin da za a yi ma amfani da shi, akwai waridin da za mu yi mako 2 muna yi. Shina nan kwance kana kawo mai 100,000, 150, 200. Shina aika ɗan kaba kaba a yanko kaza kala kaza, ka biyo wuri yan kayan miya a samo tumaturi ɗanyi da tattasai da tarugu. Sai ka ce to a kuma dibo wurin masu dankalin turawa in ji an kawo sabo. Yadda Allah da kai da shi wancan wanda ka jiran kai mai jalabi, wa ya ga jalabi? A bana matasanmu ya kamata su gane, ba ka sani ba Allah ya aza ka ga hanya kana ɗan samun 'yan kuɗinka, ka riƙe ka ci gaba da bauta Allah. Taho ai maka wani wuridi na mako 2 sai hanyoyin su ƙara buɗuwa. Yanzu da ya buɗa min ban sani ba, fatan nika in tsara dokoki ne ta sanadiyya ya buɗe min yanzu ya ƙara faɗaɗa min su, maka huta ba. Shi bai haihe ka ba, shi ba matarka ba, amma ya ga dama sai bayan ƙarfe 10 ya ce ma nama shi ka so, amma irin gashin nan da aka yi can Kwanni. Da Allah bai sabata ka ba. In za ka hitowa ka biyo mai da madaran nan ta Kwanni. Mafi yawancin mawadatan ba ita aka kawo musu ba. Eh? Shi wa ba ubanka ba, ba matarka za a kawo ba ko ɗiyanka. Shi yanzu na wai jalabi annan shi na ta jama. Allah ka shirya da mu. Hadisi na huɗu ya ce an Abi Tarifin Adi ibn Khatim at-Ta'i radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man halafa ala yaminin, duk mutumin da ya rance da rantsuwa, thumma ra'a atqa lillahi minha, sai ya ga abun nan da ya ci ya rance ba zai yi ba, shi ajin tsoron Allah yi ne, shi ajin tsoron Allah. Kun gane Hausa ta? Falyati taqwa, to ya tabbatar rantsuwa ta yi abin da attaqwa ga Allah. Mala Yahuza ya rance bai yi, sai ta bayyana abin nan da ya ce bai yi shi a da'a, shi a biyayya, shi a ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yanzu maganar rantsuwa shi bayyanta, ya yi kafara. Kuna ganewa? Sai abin nan da Allah ka son a yi. Mala Haruna. Hadisi na biyu ce daga Abi Umama Sudi ibn Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu fi khutbati al-wada'. Yace na ji manzon Allah na huɗuba a hajji ne ta bankwana.
A ciki sai ni ji manzon Allah na cewa, ittaqullaha, ya ku al'umma Annabi Muhammad, ku kiyaye dokokin Allah, na yi ku yi, na bari ku bari. Wa sallu khamsakum, ku kiyaye sallolinku guda biyar na dare da yini. Wa sumu shaharakum, ku azumci watan ku na Ramadana a kowace shekara. Wa addu zakata amwalikum, ku ba da zakar dukiyoyinku. Wa ati'u umara'akum, ku yi da'a ga jagororin da Allah ya baku. Tadkhulu jannata rabbikum, za ku shiga cikin aljanna Ubangijinku. Sanadiyar me kenan? Sanadiyar riƙe waɗannan abubuwan. Abu na farko, ka zan mai kiyaye dokokin Allah, na yi kana yi, ka zan ka riƙe sallolin nan guda biyar, hususan cikin jam'i. Duk shekara in Allah ya gwada maka Ramadana, za ka azumce shi tare da cika ƙa'idodin da ake buƙata na azumta shi. Dukiyar da Allah ya baka da duk ta kai nisabin zakka, ka hidda zakka kamar yadda Allah ya ce. Shugabanni waɗanda Allah ya baku, nan an ce shugabanni ana nihin waɗanda za a cewa su ka mallaka ku a shiyoyinku da garuruwanku da ƙananan hukumominku da jihohinku da ƙasarku. A to nan ba shugabannin addini ba, a haddasu. Amma ka lura da wani abu, da kai da adda shugaban addini da shugaban addini a ƙaramar hukuma ku ƙarƙashin wa kuke? Da kingin waɗanda ke goya ma ciyaman baya. Da haka in kace da su ake, da su ake. A ƙasarku da kai da jagororin addininku, su wane ne a shugabanninku? Jagororin ƙasarku. To ku yi masu da'a. To ai yanzu ba ma zaɓen Allah da annabi ne aka yi ba a musulunci. Shi musulunci bai damu ba da yadda shugaba ya yi ya hau kujera. Ku fahimci Hausa ta. Ba Allah ya kai shi sama kujera ba, juyin mulki ya yi. Shi yanzu dai kun yarda da shi a shugaban ƙasa ko shugaban jiha ko shugaban ƙaramar hukuma? Eh, to shi a shugaban. Zaɓe an ka yi, amma sai an kai murɗa-murɗa, an kai mugu-mugu, a yi inconclusive an ka ƙiya, kuma an yi inconclusive ɗin misali. Kuna ganewa? Shi yanzu dai ba shi ya shugaban ba. To Allah ya ce ku mai da'a. Balle a'a, bisa yaddanmu da amincewa mu mun ka ce shi ya shugabanmu a shiyanmu, a garinmu, a ƙaramar hukumarmu, a jihanmu. Kaga ɗungum kenan. To ku mai da'a. Ba a yadda matsayinka na musulmi, hususan ma mai da'awar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka zan ɗan tawaye ga jagorori ba. Kamar yadda na ce, shugabanninka na addini suna ciki, kun haɗu, wannan shugabanmu ne a masallaci, wannan shugabanmu ne na tahiyarmu a shiyanmu, wannan shugabanmu ne a garinmu da tahiyar addini ko a ƙaramar hukumarmu. Ba yanzu kun riga kun yadda ba, kun jagorantar da shi, to ku zan masu biyayya gare su. Yadda yake yau shugaba, Allah cikin iko ne da ƙaddarawa ta yana iya wayuwar gari gobe a ce ka ya shugaban. Kaja an yi mai tawaye, an yi mai zanga-zanga, tsakaninka da Allah za ka so ya maka? Ba za ka so ba. Ai mun karanto baya da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, zamani zai zo cikin wannan al'umma tashi, Wanda mutane za su gamu da son kai ga shugabanni. Ai mun san son kai. Wannan abun na al'umma ne. Al'umma ya kamata a yi ma amfani da shi, a raba masu. Al'umma ya kamata a ba. Amma saboda yanzu shugabanni misali suna ganin ba wanda ya isa ya hana in sun yi, duk yadda sun ka yanka ya yanku. In an ce mutum 1000 za a ba, sai ya yi ƙoƙari a ba mutum 100 da wani abu cikin waɗanda aka so. Ko kin giwa sai a kira 'yan kasuwa a ce ku kawo kuɗin. Eh? An haɗa ma midiya, an haɗa ma duniya, a ƙaramar hukumar ku za a yi kaza, ko a jiha ku, ko a ƙasar ku. Ku yi ta dibo, ku yi ta kashe kunne, ku yi ta saurari, ka ji tsit. Wani ɗaya daga cikin manyan malamanmu a jihohin ƙasa ɗin nan, gwamnan jihar ya hitar da wasu maƙudan kuɗi cewa za a sawo abinci don a raba ma 'yan jiha. Kuma har wanda an ka ba kwangila abincin ya yi magana da malamin akan maƙudan kuɗin da wannan gwamnan ya hitar. Sai shi malamin yake tambaya wannan da an ka ba kwangilar mai kamfanin, ana ganin kamar yanzu abincin ga zai kama kamar buhu nawa? Sai shi wanda an ka ba kwangila ya kawo abincin, ya ce yana ganin mutum wajen 8,000 ne ko dubu nawa, dubban dai suna da ɗan kabari. Al'umma da za su samu wannan tallahi na abincin. Ina ganin malam tahiya ta tahiya, shi dai bai ji ɗalibai ba, bai ji mutanen gari, bai gani a social media ba. Shan sai labari ya taho cewa to halaluran nan da ta shiga hannun waɗanda an ka ce ba, ina ganin an samu matsala, an gamu da rashin network. Ka san shi na haifar da matsaloli, rashin network. Malam ya nuna ɓacin rai ne. Ina kayan? An nuna son kai. Al'ummar da ya kamata a ba, yayin tana nan tana ta jira, har ta gaji da jira, ta ban ma Allah al'amari. A rayuwar mutum in ka dibo haka shugabanci yake. Kuma kaka ce wancan wanda a ofis shi ɗai, ku yanzu da talakawan wa'anda kuka ganin ana maku handama da babakere, wallahi inda za a ɗauko wata ƙwamniya ta kaya ko kuɗi a baku a ce ga sunan, ku tsakankane yanku ku raba, wala za ka sha mamaki son kan da za a nunawa. Ci dama annabi ya gaya mana. Sabai suka ce, to manzan Allah, ba za mu yaƙe su ba? Ce ga ku yaƙe su. Ku dai ku yi ta ƙoƙarin ba su haƙƙin da Allah ya ce ku ba su. Naku haƙƙi wa ku bi wurin Allah. Yan talakawan Najeriya, ai ya kamata mu lura da wannan magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan misali a ce da 'yan Najeriya za su ce dole sai abin da ya hito ga gwamnati za su ci, da musai nawa an kai cikin ƙasa gata. Amma da talakawa suka gane, wato su tashi tsaye su bi ɗan makansu abin da ya kamata ga rayuwarsu, in na gwamnatin ya samu alhamdulillah, in bai samu ba dama ba su sa ransu ba, ba zanna lahiya ba. Duk iyakarka dai kai ta hawan kayan wani da an yi shekara 4 da kai an ƙare, kuma wallahi ba ka koma samun kujera irin wannan, sai in Allah ya ga dama aka shekara 8 da kai ana ba haka na haihuwa. Kuma ta duk abin da aka tara yana nan, to a bari ku sauka, a baka wata 6 matsayin foma ofis kaza, foma ofis kaza. In ba hankali ba ka je Abuja, ire-iren su ne za a ganin suna bin ofisoshin manya.
Ha, to ga tsohin 'yan majalisa suna kuka cewa cikinsu akwai waɗanda ba su iya biyan kuɗin makarantar yaransu. Ɗan majalisa wannan na dattawa a midiya sun haɗi. Mi aka faɗi a inda an ka hito? Ba cewa aka yi su kuɗi kamar ɗiba suka yadda suka so ba. To amma dibo shekara nawa da sauka biyu da 'yan watanni, amma ka kasa biyan kuɗin makarantarka. Don haka ya ku talakawa, ku lura da wannan karantarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai lallashi gare ku, akwai kwantar maku da hankali, akwai natsar da ku. Ku zan masu bin doka da oda ga hukuma. Aka ce za a yi maku kaza, za a ba ku kaza, abin da ya shigo ga hannunku ku gode ma Allah. Wanda ba a ba ku ba, ku kyala waɗanda suka ce za su ba ku ba su ba ku ba, ku zura musu ido. Ba duniya ba ce. Kai da ma talaka cikin ganin arkana kake na biɗa abinci. Shi ne yana cikin talaucin Allah ya buɗa mai, maimakon ya abin da ya kamata ya haye ya riƙe. Ka zura mai ido lokacin da abin da ke zakuwa yana hayewa ya yanki, wallahi sai ka yi shi rayuwar kirki. Don kai da ma baka rudu ba, dama baka riga ka saba hawan kayan ba. Shi ne kayan nan taho ya yi dame-dame ya handama da babakere, yanzu kuma sun yanke sun bar tahowa. Kai ɗin da ya yi makutuggu ya ƙuntata ma an ka hana maka, in ba hankali ba sai ka koma yana zakkuwa a bashi na shayi da tsayi. Ta yi lalura na haka, ai kaga sai mu natsu, mu bi Allah kawai, mu bi dokoki ne. Allah ya gafarta mana, Allah ya ganar da mu daidai kuskuren da ya gudana a cikin darasinmu, Allah shi yahi mana. Sai a kira mana sallah.